Abin nan da ake yi a Instagram, da Allah ya ishe ni haka. Ha? Kai, ka je ka ɗauki suna, ka je ka rubuta PA Izzar So, ka je ka rubuta suna a Instagram, ka buɗe Instagram da suna na, sai cutar mutane kake. Wannan wani irin abu ne? To ni babu ruwa na, in gaya muku. Ni sunan da nake amfani da shi a Instagram Fatima Hamza, Real Fatima Hamza. Wannan PA Izzar So din ni ba nawa bane, babu ruwana. Mutane su yi screenshot suke yi suna tura mini ta WhatsApp, suna tambaya na, babu ruwana, ba page ɗina bane. Kuma ma yau a ce babana a kango yake zama. Kango, kun san kango dai, gurin da ba a gama ginawa ba. Zan je in zauna a can kuma in rayu yadda yake rayuwa. Bare ma da rufin asirin bara a ce babu ba. Iyayenku wasu ba sa ma iya nuna iyayensu. Ka nuna iyayenka. Kar ka sake ka ce wa iyayenka dan talakawa ne ko wani abu. Talakawan ne suka haife ka, kuma su komai ne. Ku kiyaye, ku ji tsoron Allah mutane. Kai da mahaifi, mahaifiya su zauna su haife ka, su raine ka, ka girma, ka zo kana wa mutane rainin wayo. To waye iyaye ba su haife shi ba? Ba kyau. Ku daina. Bayi da amfani. Ni shawara nake baku. Bare ma mata masu ƙarya. Sai yarinya ta zo, ni na yi makaranta kaza, na yi makaranta kaza. 'Yan iska, amma in aka ce ga Alkur'ani an kawo an buɗe. Zo ba mu aya biyu ma kawai, ba wani dogo ba, ba da yawa ba, aya biyu kawai. Sai ka ga mace ta fara in ina. In an yi magana sai su ce Allah ya sa su cika da imani. Wa ya gaya muku ana addini babu karatun ilimin addini? Ai ba yi. Dole sai kana da ilimin addini za ka tsaya a gaban mahaliccinka ka yi sallah ba. Ku ji tsoron Allah. Ku je ku yi ta ƙarya kuna zagin mutane. Ni ba na yaban kaina, amma na rantse da girman Allah, ko tantama ba na yi a kaina. A ajiye mun Kur'ani, a ajiye miki Kur'ani, in kin isa ki abin da zan yi, ba yaban kaina nake yi ba. Da wuya. Ni ba na ƙarya, ba na ƙaryar rayuwa. Abin da na sani shi nake faɗa, ake cewa ko me. Amma ku zo ku yi ta ƙarya, ku yi ta ƙarya, ku yi ta ƙarya. Ku da za ku zo ku gode wa iyayenku, ku yi ƙoƙari ku kyautata musu, kyautata musu da za ku yi da bin su da wannan shine fa riban aihuwarku da suka yi. Ni dai na rabu da uwata lafiya, ina tare da ubana yanzu, kuma ina roƙon Allah, Allah ya raba ni da shi lafiya. Ina kuma alfahari da shi. Ina son babana. Wata yarinya ranar ta ce min wai gidanmu taku nawa? Gidanmu taku nawa? Kun san gidan da mamanta take ciki ma ba gidan ubanta ba ne ba, gidan mijin mamanta ne. Amma ta zo tana gadara da gidan da in yanzu ya saki mamanta dole ta bar gidan. Kuma duk wanda ya san Maiduguri ai ya san yadda Maiduguri suke yankan fili kaman ba gobe. Rabin fili a Kano, a Maiduguri in rabi ne, tabɗi. Ai yana da girma sosai. Haka ake yankan fili to a Maiduguri. Dan Maiduguri ya wuce ƙarfin ka ce mai wani gidansu taku nawa ne. To, taku nawa ba wanda su an gana su na iyayensu ba. Wani ma aka sani ko shege ne. Allah ya sa Mu gama da duniya lafiya. Allah ya kyauta.
Akwai tallafin da gwamnati ke bayarwa, akwai loan da ake karɓa daga banki da kuma irin
Allah ya sa su gane su daina ƙarya.
Akwai wasu sababbin hanya kuma still.
Ni dai iyaye na, kakanni na 'yan ƙauye ne.
Yana son ƙarin kamar wasu
Ni kuma Allah sai ya sa a birni za a haife ni.
Abin da ya kamata
Kuma ko ƙauyen ne babu ruwa na, har yau har gobe ina zuwa ƙauyen.
mutum zai fara kasuwa, akwai wani
Har yau har gobe ina zuwa ƙauyen. In je in yi ziyara, in gansu, in ji daɗi, in dawo. To ni 'yar ƙauye ne, ni Bafulatana ce kuma Fulanin tashi. Bororo. To ni Bororo ce. Kakata haife ta gindin bishiya, ni mama na an haife ta a Wuro Ɓokki, baba na an haife shi a Gwaram Sabuwa, no Tsohuwa, Gwaram Tsohuwa na jikin Alƙaleri Local Government. Ni kuma aure ya haɗa su da mama na, ya kai ta Maiduguri ta haife ni da ni da sauran 'yan uwana. Kuma har yau in na je ƙauyen su babanmu ina zuwa gona in yi roron wake, roron gyaɗa. Kai, tun ban iya ba ma har na saba. Yanzu in dai na je kawai in ana yi zan ɗauki ɗan kwalin kakata in tafi in je in ciko shi, in nayi aka bani kaso na in dawo da shi.
Ta hanyar rajista da ƙungiyoyi wanda suke na hukumomi kenan.
Har yau ina zuwa. Ni rayuwata babu ruwana.
Waɗanda suke waɗannan sana'o'in.
Dan ranar wani wata yarinya ne, kun sanya take kuwa.
Ma'ana yana ƙara ƙwarin gwiwar a bashi.
Na rantse da girman Allah, Allah na tuba ka yafe ni. Labari nake badawa, ba zagin halitta nake ba. Mummuna fuskanta kaman kashi. Amma ta kalli tsaban idona take ce mun wai ita ba sa'a ta bace. Ta fi ni komai. No, ƙarya kike yi. Ai yau mace duk muninta, wallahi tallahi, in dai tana amsa sunanta mace, ba za ta taɓa yarda wata ta ce ta fi ta ba. Ba macen ba kenan. To ni mace ce, cikakkiyar mace. Ba mata na rako ba. Amma ni da ke kin san da bambanci sosai ma. Bambanci ma ba sai an faɗa ba, ko makaho ya shafa ya san gaskiya, ya san ƙarya.
Idan ka fara baka abin arziki wanda ya baka
Ku je ku kyautata wa iyayenku, ku je ku bi iyayenku, ku daina ƙaryan iyaye. Ehe.
Hana ka da farko ma yanzu zai baka, don haka
Ba ka daina baro gidanku kana zuwa gidan wasu kana ɗaukan hoto kana sawa. Bayi da wani amfani. Ni ko a ina nake na ga dama in yi hoto na ko bidiyo na zan yi. A gidanmu ma ba ruwana, a ina ma ba na yin bidiyo. A gidanmu a ko ina yin bidiyo nake, har a cikin kicin.
A tsawon lokaci kaza ga kuma inda ake ganin za ka iya kaiwa.
Mutum ya ganni na yi bidiyo a gidanmu ya ce gidanmu ba kyau, ya ga ikon Allah.
Kasuwar ga kuɗinka da Allah ya haɗa.
Tunda gidanmu ne ai, ba uban shi ya siyo mana ba.
Da tsakuran maka riba wallahi sai ka haɗa.
Mutane ku kiyaye,
Ba zai karɓa ba saboda jarinsa Jari iya capacity da
ku kiyaye, ku kiyaye. Baba Hamza babana kenan ya fi mun kowa a duk duniya in ka cire mahalicci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi mun kowa babana.
kar ya karɓi Jari yawa ya zama
Kuma babana wani ne, wani ne ba.
saboda akwai Yana da
Ai ba sai babanka yana da kuɗi yake wani ba. Tun da ya haife ka ya girmar da kai, kai shi wani ne a gurinka, wani ma babba.
Yanzu duba da cewa yanzu a kamar economy din sai a hankali za
Babba babba sosai. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace.
Quantity din ya ragu.
Allah ya sa su gane.
Ina ka samu wannan matsalar yanzu?
Mafi yawa duk masu shiga kasuwanni za su lura da haka, daga kayan masarufi na abinci, misali abincin nan sawa'un na wanda ake dafawa ne ko abinci irin wanda za ka buɗe ka ci kamar biskit da sauransu, za ga duka an rage musu yawa ko girma ko tsawo ko quality misali. Hatta abubuwa ma na gargajiya na yau da gobe, ɗan zubin
Mai son jin labari na ya ji.
Sauransu, yankan rake.
Wannan shine labari na.
Wa misali. To, kamar yadda mai sauraro ya sani, farashi mai tsanani a Najeriya wanda
Ina son iyayena. Kuma iyayena 'yan ƙauye ne.
Kusan kashi 10
Ba kuma 'yan ƙauye fituk ba fa.
Kamar shi ma nau'i
Babana mahaddacin Alkur'ani ne kuma marubuci.
Kuma misali hanyar da zai ci riba sai ya yi ƙoƙarin yadda
Kun ji? Marubuci ne na Alkur'ani kuma mahaddaci ne.
Na ƙara kuɗi ai kwastomomi za su to unfortunately.
Ya kuma yi makarantar boko, masha Allah.
Ya je ya rage na wannan kayan domin dai mutane su ga cewa
Mama na ma haka. Haka zalika ni ma.
To kin ga shi ma hauhawar farashi ne ko kuma ƙarin
Da ma dai ban samu ni na gama makaranta na ba, saboda matsalan Boko Haram da muka fuskanta a Maiduguri.
Ba wani abu ne ƙarin In dai kuɗi ya zama da yake siya ba, yawan ba zai da ba, to shi ne
Ban gama karatu ba, na bari saboda tsoron kar 'yan Boko Haram su sace ni a gidanmu, na daina zuwa makaranta. Amma Islamiyya ban daina zuwa ba.
Aka misali aikin su kenan su ringa kula da
Ko yanzu ma ina zuwa Islamiyya.
Waɗanda suke kare masu sayan kaya.
Kuma karatun addini, na sauke Alkur'ani,
Najeriya wadda take da kuma consumer protection wanda su
ina sake zan yi sauka na biyu.
Suke sayan kaya daga cuta.
Na bar Maiduguri na dawo Kano da zama.
Zama dai lallai ko
Ina Suratul Kahfi, ina shafin wa iz itazaltumuhum na ajiye.
Amma akwai wani abu
Hadis, lugga, imla, tauhid,
amma lallai akwai laifin hukuma.
Duka na yi, kuma ina nan ina yi.
Lokacin da kaya suka iya hauhawa, me yasa
Ina nan ina kan yi.
Kowane shekara sai an wannan, me yasa ba za a zauna a tattauna a nemi solution to wannan matsalar ba?
Abu biyu yake kawowa. Na farko,
Ba wai dole sai mutum ya yi karatun boko yake mutum ba.
Abu kaza yana zuwa da yawa, misali musamman kayan gona, akwai kuma
Kun ji? Ga shugaban ƙasa da ya shugabanninmu da aka yi, ko in ce gwamnoni da yanzu ake, wallahi wani ko sunan shi bai iya rubutawa ba.
Gurin wannan matsala.
Amma duk abin da ya zama iyayensa, iyayensa ne.
Mutane, ina ga last year muka yi wannan magana sanda albasa ta yi muguwar tsada.
Za ku iya samun mutanen da ba su yi makarantar boko ba, amma waɗanda suka yi, waɗanda samun waɗanda ba su yi karatun addini ba yana ɗan wuya.
Zai ga cewa
Kafin ka samu sai an ɗan sha wahala tukunna kafin ka sami wanda bai yi karatun addini ba, ko kaɗan ne za ka ga yayi.
Kayan gwari, tumatir da albasa da ba su yi wannan tsadar ba a bara, to wannan karan duk suka je suka noma albasa.
Allah to a kula. Kuma abin da yake damun wasu mata 'yan fim, rashin karatun addini ne.
Kayan gwari sun yi kaɗan, albasa ta yi yawa.
Sai ki ce ke ba ki mai da hankali ki karatun Islamiyya ba, dole sai kin je kin dage kin zama wata shegiya a makarantar boko, ki zo ki taɓata wa 'yan fim suna, kina saka wasu matsiyatan kaya, ku je ku yi ta hauka. Haka kuke yi. Duk kuma rashin karatun addini ne yake jan wannan matsala. Ko ku zo social media ku yi ta faɗa kamar karnuka, Sai ka ce baku da iyaye, baku da iyayen da suke kallo ne aka gaya muku.
Algus ko almundahana.
Ku zo ku yi ta faɗa kuna zagin iyayenku, kuna tona kanku asiri, banzaye da ikai marasa tunani.
To duka dai za ka yi shi.
Wannan iyayenka kake yi wa, ka zo ka yi ta hauka, ba kyau.
Ƙara kuɗin ya zama
Ka nuna wa duniya iyayenka ba su baka tarbiyya mai kyau ba.
Yanzu abin takaici, za ka saya abu, za a rubuta ma giram 50.
Ka nuna wa mutane iyayenka 'yan iska ne, ba su sa ka Islamiyya ka yi karatu ba.
Ba misali wannan
Ku zo ku ta hauka a social media. Matanmu na Kannywood, ku zo ku ta ma mutane ƙarya, ku shegu ne, ƙarya kuke yi, ku ba kowan kowa ba ne. Kuma mace, babu macen da tafi mace, kun gane ko? Abin da yake jikinki shi yake jikin wancan, shi yake jikin wancan, shi yake jikin wancan. Duka mata ɗaya ne, ba wacce tafi wani. Ku kiyaye. Ba na so in ringa kace na ce a social media, ni ba na yi. Na ja muku kunne, ku kiyaye yara, ku daina yin abin hauka a social media saboda iyayenku. Ni ubana duk abin da na yi a social media yana kallo. Akwai bidiyon da babana yake masifan so wanda na yi, wani na wani yaro da yake cewa ya zo sayan paracetamol, yake cewa farangatamol. Babana kullum sai ya gan shi ya yi dariya. To in kuma na iskanci na yi fa, ko na yi maganan banza fa, da yana nan in ya gani sai ya ce wannan yarinyar kaza ta masifa, har a je garin haka amma baki ka shiga uku. Dan Allah ku kiyaye, dan Allah mata. Kar ki ga wai dan kina fim ke kaza, ke kin zama wata abu, kin fi ƙarfin iyayenki. Haba. To wallahi tallahi in ba kya bin iyayenki, ko kin zama wata shegiya a harkan fim, wallahi wallahi sai kin faɗi ƙasa. Ɗaukakan ba ta je ko ina ba sai kin faɗi, saboda baki bi iyayenki ba.
Shi yasa ko da iyayenki ba sa son fim ɗin, ki tausasa su, ki danne musu zuciya su barki. In sun barki kina yi a haka, za ki ta lallaɓan su, kina kwantar musu da hankali har ki samu abin da kike so. Don in ba addu'an su ba ci gaba. Ba kyau. Ni ne alhamdulillah. Ranar da mamana za ta mutu ba wanda take kira sai ni. Fati, ku kulan min da Fati. Da ma ba Fati take cewa, saboda kun san harshen Fulani. Fatu mai take cewa, ku kulan min da 'yata. Kuma ba ni kaɗai ba ne 'yarta lokacin, mu biyu ne da namiji ɗaya uku. Amma ni kaɗai. Na rabu da uwata lafiya, ina nan ina ƙoƙarin rabuwa da mahaifina ma lafiya. In na gama da mahaifina lafiya na kammala. Ni ma dole 'ya'yana su bi ni, saboda na bi iyayena. Kuma duk wanda ya min halacci a industry, wallahi wallahi sai na gwada mai nima 'yar halacci, sai na mai wallahi halacci nima.
10 haka ina lalle. Saboda tun ina ƴar ƙarama ta haka, ina da shekara ina jin 11 ko 12 a lokacin na fara lalle.
To.
Haka dai idan na ga yayata tana yi, zan ringa gani ina ɗan gwaggwada a hannun yara, in je maƙota in ɗauko yara in musu. Haka dai har Allah zai taimake ni na kawo wannan stage ɗin har na zo na iya lalle. A haƙiƙanin gaskiya ban taɓa yin wata sana'a ba sai ta lalle. Lalle na fara kuma har yanzu shi nake kai. Kuma har gobe ina son
Mu bi iyayenmu mu samu nasara a rayuwarmu.
Saboda da lallen da ake amfani da shi,
Idan kuka kula wani abu, kuka fuskanci wani abu, in muku ɗan misali da Adamu Zango. Abin da ya sa har yanzu Adamu Zango ya ƙi ya yi ƙasa, ya ƙi ya yi ƙasa. Shi da yallaɓai dama an san maman shi, baban shi kuma ya mutu an sani. Shi ma uwa ce kawai ta rage mai shi Adamu. Ko? Amma yana son uwar shi, yana bin uwar shi. Kun ga waɗannan su biyu, da Adamu Zango da Ali Nuhu, idan kuka kula ba maganan ci baya. Kun san me ya hana su ci baya har yanzu? Saboda suna son iyayensu, suna girmama iyayensu. Kowaye iyayenka to ka girmama su, ka kyautata musu. Suna kyautata wa iyayensu, da Adamu da Ali suna kyautata wa iyayensu, suna son iyayensu. Shi yasa kullum suke ci gaba. Shi yasa ba su taɓa faɗuwa ba, ba sa faɗuwa sai dai nasara, saboda suna son iyayensu. Mu ma sai mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su wa'annan mutanen. Da ba su bin iyayensu ba, da yanzu ba a maganar su a fim. Amma suna bin iyayensu, kullum iyayensu suna musu addu'a. Shi yasa suke ci gaba. Mu ma mu yi ƙoƙari mu zama irinsu. Kuma yau kowaye ubanka, ubanka ne. Gashi sun ci gaba, kuma suna kan cin gaba. Mu zama kamar su mu ma. Shawara ce mai kyau, kyauta nake ba mu.
Sai ka haɗa da wannan cream ɗin, gashi. Shi ma sai ka zuba ba da yawa ba, yayi yanayin yadda ka zuba lallen. Yawwa, shi wannan baya buƙatar hydrogen gaskiya. Ba a samu hydrogen, sai ka ɗauki ruwa, sai ka zuba ruwa. Shi ma ruwan ba da yawa, ɗan kaɗan za ka zuba.
Allah ya kyauta.
Tsinke lallen. Kuna gani? Yawwa, sai ka mulmula shi sosai sosai.
Sannan 'yan mata,
Laushi sosai.
kun shigo fim, duk waɗanda suka taimake ku, don Allah ku ringa nuna sun muku. Kun ji? Kar ku zo sai kun zama wata wani, kun ɗaukaka sun muku hanya. Ba mutum ke ba wa mutum abu ba, Allah ke ba wa mutum, amma ba Allah ba ne zai sauko da kanshi ya maka, sai dai ya turo maka sila. Akwai wata yarinya, ba sai na kama sunanta ba.
A Izzar So take. An mata, amma yarinyar nan buɗan bakinta da na ce sun yi miki, me ta ce min? Ce min ta ita wallahi ba su mata ba, Allah ne mata. Ce kowa ya san Allah ne yake yi ai, amma su waye sila? Wallahi ni ba su ba ne sila, Allah ya sauke su zama sila. Ba su zama sila ba. Kaga wannan halin akuyanci ne, ba za ta je ko ina ba. Ba fata nake mata ba. Bata san halacci ba, shi yasa ba ta ci gaba ba. Ko ta ci gaba sai ta dawo baya. Haka ta faɗa min. Na ce haka kika ce? Eh mana. Duk kuma wanda ya zage ni a cikin sai dai mu ci uwar juna. Bata isa ta je gaban shi ta ce za su ci uwar juna ba wallahi. Sai dai ta faɗa a bayan idon shi. Ta ce in Yaya Lawan ya zage ta za su ci uban juna. Wallahi ƙarya take, sai dai ya ci ubanta. Amma kaga da baya nan ta faɗa. Sai a shanye, saboda mutumin da ya maka ya maka, baka isa ka biya shi ba. Yanzu mu idan Lawan ya ce mu biya shi ko kuma darakta ya ce mu biya shi, da me za mu biya shi? Wallahi ba mu da hanyar da za mu biya shi. Sai dai addu'a da fatan ci gaba, amma ba mu da yadda za a yi mu biya su. Mata 'yan fim, mu yi ƙoƙarin yi wa waɗanda suka ɗaga mu halacci ko kaɗan ne. Kan mu musu butulci mu zama butulaye. Shawara ne nake badawa. Saboda wanda ya taimake ka a rayuwar nan ya gama taimakon ka, ba abin da za ka yi mai ka biya shi, babu shi.
Masu kallo, shirin sana'o'in mu kenan.
Allah ya kyauta.
Sana'ar ƙunshi.
Allah ya sa mu cika da imani. Ni dai na gode wa Allah, na gode wa Lawan Ahmad, na gode wa Nura Waye, na gode wa Adamu Zango. Dukansu ina godiya gare su. Allah ya saka da alkhairi. Na kuma gode wa mahaifina da ya haife ni, na gode wa mahaliccina da ya halicce ni. Mutane, ku rage girman kai da iya yi da shegantaka, saboda fa ku taɓo ne. Kakka ga wai fatan ka smooth, kai taɓo ne. Dukkanmu kuma da abu ɗaya aka yi mu, kuma taɓo ne. Dukkanmu taɓo ne. Mutum yana taɓo taɓo sai iya yi. 'Yan talla ma yanzu in sun shigo fim iya yi suke ma mutane in suka zama wani abu. Allah ya kyauta. Allah ya shirye mutane. Dukan mu hadda ni, Allah ya shirye mu. Allah ka ƙara shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Ya Allah, ka kare mu da kariyanka mai albarka. Allah ka raba mu da masifa da bala'i ya Allah. Allahumma ajirni fi masibati wa kalfni khairan minha. Amin ya Allah. Amin.
Kin ga an ma rage yadda ake wancan fulawar, ita ma ai amfani da da sauransu. To kin ga wannan shi ake buƙata a harkar kasuwanci.
Ka gama abin da za a yi, sai ka je ka fita. Kawai ka kawai jarin ka in ya so dai za ka yi da za a yi ya dai zan je.
Ai ba ya na
A kuma ka san masu zanen fulawa suna da in dai ka iya drawing, in dai za ka iya drawing, ka iya zanen fulawa.
Kamar na iya zanen fulawa.
A'a, to ai wannan ba ka yi drawing ka kana
Fati Oruma 'yar ƙauye ce. Baka isa ka ce min 'yar ƙauye ba. Shi wanda ya fito daga ƙauye ma ai baya ɓuya. Kuma ƙauye ai ƙauye ne asalin mutum.
Kasancewa tare da mu, za mu ji ɗan hutun takaitaccen lokaci a dakace.
Ƙauye ai shine asalin mutum. Kuma ni na gode wa Allah da ma aka san na san asalina. Wani bai ma san asalin shi ba. Shi ne gashi da karan kanshi amma bai san me asalin shi ba. Bai sani ba. Ni kuma fa ƙauyen da aka haifi maman kakata ma na sani. Labarin kakata tun daga budurcinta ba wanda ban sani ba, bari in ɗan baku kaɗan daga ciki. Kakata ta auri Abdullahi, baban mamana. Ɗan uwanta ne, da mamansa da mamanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ta aure shi, da ta aure shi aka kai ta gidan miji, baya iya kiran sunanta, sai dai ya ce mata nge lake, sai dai ya ce mata baya. Wannan ba zai iya kiran ta da Hadiza ba, sai dai ya ce mata oya. Wannan kenan da Fulatanci, oya. Haka yake gaya mata har aka haife mamanmu, aka haife mu, sunan ya bita, muke ce mata oya. Mamana kuma tunda aka haife ta nge lakeyel take ce mata. Kakattawa ba ta kiran sunan mamana, sai dai ta ce nge lakeyel, wannan yarinya. Amma da ikon Allah, da mamana ta haifi yayata, sai take kiranta da Ummul Kairi. Haka to rayuwa yake, komai canjawa yake yi, komai yana canjawa. Ni kuma ba ma zuwa na zauna a cikin fim in tabbata ba. Ku taya ni da addu'a, in Allah ya kawo min mijin da zan aura, zan yi aure na, in tafi gidan mijina, in je in haifi yara na, in tara su da yawa, in ba su ilimi mai kyau mai amfani, su girma, in aurar da su, su haihu, su kawo min jikokina. Shi ne fatana. In mutu a gidan mijina, in shiga aljanna, in bi mijina sau da ƙafa. Shi ne fatana. Bani da fatan da ya fi wannan. Kun ji? To ni dai zan iya ce muku ma'assalam. Kun ji? Na gode da lokacin ku kuma da kuka bani kuka ji bayanai na duka. Na gode.